Duba da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya, mun ji ra'ayoyin al'umma dangane da tsadar rayuwar da ake ciki.
Shi sakamakon wannan matsin rayuwa da muka tsinci kanmu a gaskiya, idan da laifin shugabanni, akwai laifin mu kanmu, saboda an bar Allah. Abubuwan da ake saba Allah tun ana yabo, yanzu ya zama ruwan dare, ba a shakka kowa. Saboda haka dole Allah ya jarabce domin wani da wannan abu. Kuma idan masifa ta zo, ba ta ware mumini, ba ta ware kafiri, gaba ɗaya sai kowa ya sha wahala. To ni a hange na, abin da maganin wannan kawai guda ɗaya, a koma ga Allah, a nemi alƙur'ani, a riƙe shi, a ta istighfari da hailala da salatin Annabi, shine mafita. Amma wata zanga-zanga da wani abu duk ba zai kai mu ba. A koma ga Allah, a miƙa Allah lamarin, shi zai mana maganin wannan abu.
Gaskiya iyayen da a nawa ɓangaren rayuwa ta zama inna lillahi wa inna ilaihi. Jiyan nan na je shago zan sai taliya guda ɗaya, sai aka ce 700 ba naira 30. Wallahi tallahi abin da nake aiki bai kai 500 ba, amma na je siyan taliya guda ɗaya an ce 700 ba 30. A gidana sai a ci guda biyar. Yanzu yaushe mu ɗinnan da za ka shekara 20 baka ga kuɗin Amurka ba, a ce kuɗin Amurka ya tsada shi ya sa ku kuka kwantata? Saboda Allah, kaga wannan duk yanda za a jawo kuncin ne duk irin wannan da aka yi.
To ra'ayina na farko dai, mu al'umma mu gyara halayenmu tsakaninmu da Allah, mu so junanmu. Kuma tsadar rayuwar nan da ake cikinta, wato Allah ne ya fishi da mu, iso kama da wannan tsada. Saboda me? Saboda kowa baranka da masa yake yi, abin da ya ga dama yake yi, kuma ba ma ƙaunar junanmu. Sannan kuma na biyu, ita gwamnati ya kamata ɗau mataki akan 'yan kasuwa, ba wai a fasa rumfar mutum a ɗebi kaya ba, a'a, ba shi bane. Gwamnatin da Allah ya bata ƙarfin iko kuma da dukiyar ƙasa a hannunta take, ita take sarrafa ta, ta yi oda kayanta da kanta, sai da mu talakawa da muke la ilaha ula ta sa farashi ga na gwamnati mai sauƙi, wa zai je sai na mai tsada? Ka fahimce ni? To saboda haka wannan shine mafita abin da gwamnati za ta yi. Duk wani abu da za a yi, wallahi tallahi ba zai magani ba. A ra'ayina, su 'yan kasuwa da kake ji kake gani, ai shine magana ta da nace ba ma ƙaunar junanmu, kowa kawai kansa yake so daga shi sai 'ya'yansa. Ka sai abin naira 10,000 misali, ya koma 30,000 ko 40,000, kana sai da shi 40,000. A hakan ma kaga ana ta saya, sai ka koma sai ka kulle shi a ajiye, har wannan ribar bata isa ba. Kuma wannan ribar wallahi ba riba bace, riba ce, sai Allah ya tuhume su. Wallahi tallahi suna ganin wai riba suke ci. Billahi allazi la ilaha illa ranar gobe kiyama kowa ya rena kuransa. An kawo kayan ma ba a kawo shigo da shi kasuwa. Mu talakawa kan mu gani a ce kayan ya wadata, sai a kai su to sai a ajiye, sai a dan kawo dan kaɗan a ƙofar rumfa a ajiye, a dinga sayan maka da ɗaya da biyu da uku. In ka zo za ka saya da yawa ma sai a ce ai ba shi da yawa. Kukan nake so in kai da gwamnati, gwamnati ya kamata ta dube mu, mu talakawanta ne, mu bayan Allah ne, kuma mu talakawanta a ƙarƙashin ta muke, kuma kowa Allah zai tuhume shi gwargwadon matsayin da aka saka shi, me yayi da wannan matsayi da aka sa shi, yayi tsakaninsa da Allah kamar anna Allah yake so, ko a'a ya bi san ransa ne da ruɗin shaidan. Saboda haka su yi ƙoƙari su gyara, Allah ya taimake mu.
Mun tuntuɓi wani dattijo wanda ya ga jiya ya ga yau, inda yake bayyana mana cewa.
Gwamnati ta samu a wani hali, ɓangaren rashin abinci, ga rashin ayyukan yi, ga koyo abubuwa sai sun abun nan, ga tsadan mai, ga me ya riga ya azabe mu. Muna yin aiki rafuka duk ga nan amfani ya bushe, mai ya mana kuɗi ya mana, mun kasa sayan mai ya bubushe. Ra'ayin mu a ce san mu samu a ce gwamnati san da mu, ta tuna da mu yawa akan wannan lamarin. Ban kuka da gwamnati, muna neman afuwa da a sauke wannan matsala ta tsada a wannan su. Kawai ban kuka nake na wannan tsada ta ishe mu. Babban kuka na kenan, wannan tsada ta azabe mu.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko wannan masifa sai dai Allah ya mana maganinta, amma ta zama ruwan dare. Amma ni ba wanda yake ɗauke mun hankali a game da wannan tsadar rayuwar ma, za a ga wani tsohon kaya ne yake ajiye da shi, amma abin da zai baka mamaki sai ya ce wai in ya sayar da wannan tsohon kayan a bisa farashin da wani ya koma shi kuma sai ya yi ciko kenan, ko a'a sai dai hakura da kasuwancin kenan ya kare. To ni ina ganin wannan ba tafarki ne wanda za mu taimaki kanmu da kanmu ba. In ka saya tsohon farashin a da, in Allah da in ka sayar yanzu ma ba karya ka Allah zai ba, Allah zai taimake ka. Dan Allah mu daina fakewa da komai tsada ɗin nan. In ka samu da sauƙi ka sayar da sauƙi, ka Annabi ya ce. In ka samu da ɗan tsananin kai ma sai ka nemi fitar ka dai a zauna lafiya. Allah ya sauƙa mana, Allah ya kiyaye. Amma wannan tsadar ta damu kowa, magana ta gaskiya. Gwamna jihar ka duk motsin wani mai kuɗi ka sani. Har ga Allah ina ƙara bayi shawara, dama an ce mun kwanaki ya taro da 'yan kasuwar, dan Allah dan Annabi kada ya gajiya, azumi ne za a shiga yanzu, ya gaggawa sake zama da su dan ai ƙoƙari a shawo kan wannan matsalar. Gwamna zai iya, 'yan kasuwa ma kuma in ya zo da su za su ba shi haɗin kai in Allah ya yarda. Mu da ma talakawa masu biyayya ne, za mu yi musu addu'a, musu fatan alkhairi. Allah hore mana, Allah ya sauko mana da wannan abubuwa.
Allah ya sa mahukuntan sun ji wannan koke na al'ummar Najeriya. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.